Na mai da hankali a kan rayuwata, ina fama na ci gaba a rayuwata. Amma ga matsalar, makiya sun sa ni gaba, sun kasa barin na yi gaba a rayuwata. Ya zan yi na samu nasara a kan makiyana? Gabanin mutum ya yi tambaya ya zai samu nasara a kan makiyinsa, ga babbar tambayan da ya kamata mutum ya yi. Wane ne makiyina ma tukunna? Dole ya kamata mutum ya san waye makiyinsa. Abin da ya sa wannan tambayar ke da muhimmanci shine, idan mutum ya kuskure nuna makiyinsa, zai iya kuskure zaɓen wani yaki zai yi a rayuwarsa. Akwai wasu mutanen ba kiyayya ya kamata mu kulla da su ba. Wasu mutanen soyayya ya kamata mu kulla da su. Wasu mutanen abota muke buƙatar mu kulla da su. Wasu mutanen muna buƙatar mu ɗau karatu ne daga gare su. Wasu mutanen muna buƙatar mu samu ƙwarin gwiwa ne daga tattakawarsu a rayuwa. Ba adawa ya kamata mu kulla da wasu mutanen ba. Asali ma, akwai wasu mutanen tausaya musu ya kamata mu yi a rayuwa, ba mu kulla adawa da su ba. Mutane ne da ba mu san labarinsu a rayuwa ba. Kurum, mun ga irin kusakuran da suka yi a rayuwa ne sai muka kulla adawa da su. Akwai wasu mutanen mun samu labarinsu ne ta nesa amma ba mu san su ta kusa ba sai muka kulla adawa da su. Da za mu ji labarinsu sau tari wani lokacin hawaye ma sai mun zubar. Wasu mutanen ba ma buƙatar mu kulla adawa da su. Akwai wasu mutanen karatu ya kamata mu ɗauka daga gare su. Ko da daidai muke da su a shekaru, ko da guri guda muka tashi, ba kiyayya ya kamata mu kulla da wasu mutanen ba. Akwai wasu mutanen ba ka kulla kiyayya da su, kana kulla alaka mai kyau ne tsakaninka da su. Kuma bayan wannan, idan mutum ya kuskure kulla adawa da wasu mutanen, a ƙarshe zai samu ma kansa hallaka a rayuwa. Ya kake ganin rayuwan Abu Jahal ya kasance, da ce ya kulla abota da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya kuskure ɗaukan makiyi, bai san waye makiyinsa ba. Sakamakon haka, ya kulla adawa da mutumin da Allah ke bayan shi. Sakamakon haka sai ya kulla yaki tsakanin shi da Allah sai ya hallaka. Ya kake ganin labarin Fir'auna da ya kulla adawa da Annabi Musa? Akwai wasu mutanen idan mun kulla adawa da su, mun kulla adawa ne da Ubangiji, sabida da Ubangiji suke tafiya, da Allah suke tafiya, Allah ya shige musu gaba, kuma Allah suka sa rayuwarsu. Ba ka ganin bayansu, sai dai Allah ya gan bayanka, in ya so ka tozarta, mutane su yi maka dariya a rayuwa. Ta haka, dole ya kamata mutum ya san wani mutum zai kulla adawa da shi. Wannan shi ya sa wannan tambayar ke da muhimmanci. Gabanin mutum ya nemi nasara a kan makiyinsa, na farko ga tambaya, wane ne makiyinka? Dole ya kamata ka yi hankali fa wa za ka kulla adawa da shi. Kamar yadda ake ba mu nasiha cewa mu san wani irin mutane za mu kulla abota da su, har ma cewa ake yi ka nuna min abokinka zan nuna maka ko kai waye. Wannan zancen ko kura babu a kai, gaskiya ne. Manzonmu ya faɗa ai, ya ce, ka gan kwatankwacin abokin kirki kamar mutum ne da ya je shagon mai sai da turare. Idan ba ka sai turaren ba, a ƙarshen lamari za ka tashi da kanshin turare. Haka zalika idan mutum ya kulla abota da mugun mutum, kwatankwacin shi kamar mutumin da ya zauna shagon makeri ne. Ko da ba ka yi aiki ba a ƙarshen rana za ka tashi da warin hayaki. Wannan lamarin haka yake. Kana nuna min abokinka zan nuna wani irin tunani ke hankalinka. Wa wasu cewa suke yi ne abin da abokina yake yi baya tasiri a rayuwata. Waɗannan mutane kenan da suka yi wa kansu ƙarya a rayuwa. Sabida Allah yanda ya yi rayuwar nan, abubuwan da ke gudana a kewaye da mu suna da tasiri akan kwakwalenmu. Yana da wahala mutum ya iya wanke kansa daga irin waɗannan abubuwar. Sai dai ya zamto mutum kullum yana cikin yaki da hankalinsa. Dole ya kamata mutum ka yi hankali da wa za ka yi tarayya. Ka gan yanda ya zamto dole mutum ya san waye abokinsa, haka zalika ya zamto dole mutum ya san waye makiyinsa. Sabida idan ka kuskure ɗaukan makiyi, za ka jawo ma kanka babbar hasara. Ga abin da ke da ban mamaki, kowa na zancen makiyi a zamaninmu, kowa cewa yake yana da makiyi. Kuma mutane ne daga sun soma samun wasu ‘yan ƙananan kididdigun kudade, sai su dinga waƙa cewa suna da makiya. Hanya ko kana da makiya?
Hanya wa'annan makiyan da kake zancen su ba tunaninka ba ne. Hanya ba kai ne makiyin kanka ba kuwa? Sabida wannan abin mai iya faruwa ne. Babban makiyinka na farko zai iya zamtowa kanka da kanka. Akwai mutanen da ko da Allah ya hallaka makiyansu duk gaba ɗaya, ya rabu da su da kansu da kansu, ba za su taɓa kaiwa nasara a rayuwa ba. Yana iya faruwa. Akwai wasu mutanen da Ubangiji ya zancen su a Kur'ani, ya ce, kuna zancen makiya. Da za a iya a waye gari, Allah ya rusar da makiyanku gaba ɗaya, sai ya bar ku da kanku, fa yanzura kaifa ta'maluna, sai ya kalli ya za ku gudanar da rayuwarku. Akwai wasu mutanen ko da Allah ya kau da makiyansu duk gaba ɗaya, suka waye gari ba su da makiya, da kansu ma ba za su kai labari ba. Wannan ya nuna cewa sun kuskure nuna waye makiyansu. Akwai wani lokacin mu ne makiyanmu da kanmu da kanmu. Wannan shi ya sa wani lokaci idan mutum ya tashi yin addu'a, na farko mutum ya kamata ya roki Allah, Allah ya kiyaye shi da sharrin kansa da kansa. Sabida ka ga mutum zai iya yaki makiya na waje, amma idan mutum baya iya yaki kansa, ko da Allah ya hallaka makiyarsa, shi karan kansa zai kawo karashensa. Mutane nawa ne muke ganin suna lalata rayuwarsu da hannunsu? Mutane nawa ne muke ganin su suna lalata lafiyan jikinsu da kansu da kansu? Mutane ke cewa idan hanyar mutuwa na da daɗi, mutum zai kashe kansa. Mutum na iya zamtowa babban makiyin kansa da kansa. Me yasa kake ganin cewa Manzon Allah ya ce babban jihadin da mutum zai iya yi a rayuwa shine jihadin da zai yi ya ceci kansa da kansa? Wannan ya nuna cewa babban makiyinmu gaba ɗaya ba wani waje ba ne. Kawunanmu, mu za mu iya zamtowa manyan makiyanmu da kanmu da kanmu. Ta haka idan mutum ya soma yana neman ya yaki makiya, abu na farkon da ya kamata ya yaka shine kiyayyen da zai iya zamtowa yana yi wa kansa wa kansa. Sabida mutane na iya yin haka. Amma ba cewa nike yi kamar mutum ba ya samun makiya a waje ba. Ko kaɗan. Mutane na iya zamtowa manyan makiya. Mutane na iya su ki mutum ba don wani abin da mutum ya yi ba, kurum don wani alkhairin da Allah ya bashi. Ko ba alkhairi ba, kurum mutum na iya ya ki ka ba gaira ba dalili. Ga abin da ya kamata ka yi. Mutum ya ki ka, amma kada ka ba shi hujja kwakwaran da zai sa ya ki ka a kai. Ban sani ko ka fahimci wannan zance. Idan mutum ya ki ka da hujja mai kyau, ba ya da laifi. Sabida dukkaninmu akwai wasu abubuwan da muke ki a rayuwarmu. Hatta Allah na kin wasu yanayi, Allah na kin wasu ayyuka. Sabida waɗannan ayyukan idan mutum ya ki su, yana da hujjan da ya sa zai ki su. Ta haka mutum ya ki ka, amma kada ka ba shi dalilin da zai sa zai ki ka. Idan mutane suka tashi yin zance miyagun zantuttuka dangane da kai, bari ya zamto ƙarya suke yi maka. Idan sun tashi bayanin abin da ya sa suka ki ka, bari su dinga shakure kawunansu su kasa yin bayani, su dinga i'iniya wurin yin bayanin abin da ya sa suka ki ka, sabida ba ka ba su hujja ba. Mutumin da zai ki ka ya ki ka, amma kada ka ba shi hujja mai kyau da zai sa ya ki ka. Idan ka ba shi hujja, idan ya ki ka, dama halin mutum ne ya ki mutum da hujja mai kyau. Ta haka ga shawara. Na farko, roki Allah. Abin da ya sa ko za ka yi addu'a, sabida so tari makiya ba sa yi maka abin a gabanka. Da ce za ka ji irin zantuttukan da ake yi a bayanka, wani lokacin bacci ma ba za ka iya yi ba. Mutanen nan dai da suke maka dariya, wasunsu ba duka ba, za su je bayanka suna lalata ka. Labarai ne da yawa na manyan mutanen da suka shuɗe, wanda wa'annan ya tabbata gaskiya a cikin rayuwarsu. Ta haka, abubuwan da ake faɗi a bayanmu sun fi muni da abubuwan da ake faɗi a gabanmu. Ta haka duk da cewa muna da makiya, amma ba kowane lokaci ne muke iya mu tinkari makiyanmu a lokacin da suke nuna muna kiyayya a huskokinmu ba. Wannan ya nuna cewa yawancin kiyayyen da ake nuna muna, bayanmu ake nunawa, wani lokacin ma a lokacin da kowa baya gani. Irin wannan yakin mutum ba ka isa ka gani ba balle ka yi wa kanka. Wannan shi ya sa ya zamto dole mutum ka sa Ubangiji a cikin yakinka dangane ga makiyanka. Ka roki Allah, Allah ka yi min yakin da bana gani. Allah, inda bana nan, Allah ka yi min representing. A lokacin da ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka tashi mai makirci, suka zauna suka yi meeting za su kau da shi. Baya nan amma Allah na gurin. Allah na gurin. Amma za ka iya cewa, To Allah na wurin, me yasa wannan abin ya faru da Annabi Yusuf to idan Allah na gurin? Kada ka kuskure fahimta. Look, Allah ya bari sun aikata abin da suka aikata zuwa ga Annabi Yusuf. Kagan su sun yi ne domin su illata Annabi Yusuf, amma sai Allah ya sarrafa abin ya zamto masa alkhairi a rayuwa. Akwai wani lokacin da abubuwa ke faruwa da mu a rayuwa, makiya ne suka yi, suka gan kamar sun kai labari, amma ba su san cewa Allah ne ya kaddara ba. Wani nasarar makiyan ko ba nasara ba ne, kaddara ce ta Ubangiji. Ta haka idan suka soma jubilating cewa sun kai nasara, kai kuma tare da imaninka da Ubangiji sai ka yi jubilating cewa Allah ya kaddara ne domin ya karantar da kai karatu, domin ya hasko maka irin mutanen da kake tare da su a rayuwa. Ta haka wani lokacin kaiwa labarin makiya kaddara ne na Ubangiji. Wannan shi ya sa a lokacin da aka zauna aka yi meeting za a kawar da Annabi Yusuf, Allah na wurin ya yi representing, amma bai hana su yin abin da suka yi ba, sabida Allah ya kaddara ta wannan hanyar da ya zo ki ya albarkaci rayuwar Annabi Yusuf da shi. Wannan shi ne abin da ya sa ya kamata ka dora Allah a cikin lamarinka idan za ka yaki makiya. Sabida me? Inda baka nan, Allah zai iya shige maka. Shawara ta biyu, ka taka sannu, ka taka a cikin duhu, ka ɗau garkuwa a cikin sirri. Babu abin da zai iya kare mutum a cikin duniyan nan da kowa ke son ya a gan shi kamar irin mutum ya dinga takawa a cikin sannu. Kana tattakawa ne, movements ɗinka ba a san ina ka take ba. Kaga a lokacin da mutum ke tallatar da takunsa a rayuwa, kamar kana ɗaukan makamin yaki ne kana sawa hannun makiyanka wanda za su doki su kau da kai su kawo ka a ƙasa. Wannan shi yasa mutane da yawa ba su taka sun kai nesa ba, sabida makamin yaƙin sun ba makiyarsu. Manzonmu ya ce mu taka, mu ɗau garkuwa a cikin sirri. Muna cikin duniyan da kowa na neman a gansa. Muna cikin duniyan da kowa na ganin idan ba a gansa ba, ba a san ya kai labari ba. Har wasu cewa suke yi, "Ku gan irin motocin da na sai, ku gan irin iya abubuwan da nake yi," sabida makiya su ji kunya. Daidai waɗannan makiyan ko su ne ake ba su waɗannan makamin da za su doki su yake ka, su yi maka makirci da shi a cikin rayuwarka. Duniya ne da idan ba ka yi a hankali ba, za ka hallaka rayuwarka gabanin ka soma yinta. Duniya ce da idan ba ka yi a hankali ba, za ka lalata lokacinka a kan mutanen da bai kamata ka ɓata lokacinka a kansu ba. Ta haka takawa cikin sannu, takawa a cikin sirri shi ne kurun mafita abin da zai kare ka. Idan mutum na takawa cikin sirri, me zai kawo masa? Na farko, makiyi idan bai san inda ka taka ba, ba zai san ina zai fito maka ba. Ina zan fito da wannan bawan Allah? Ina zan fito da wannan mutumin? Bai sani ba, sabida ba ka bari ya san abin da kake ciki ba a rayuwa. Wannan shi ne ɗaukan garkuwa a cikin sirri abin da yake nufi. Kana takawa cikin sirri kamar ka ba kanka kariya ne daga barin mutanen da ba sa son ka kai labari. Idanuwan da ke kallon ka da hakwaran da ke maka murmushi ba dukkaninsu suke dariya a zukatansu ba. Wannan shi ne salon makiya. Wannan shi ya sa manzonmu ya ba da wannan shawara mai tsada. Kaga waɗannan matakai guda uku, idan mutum ya taka, dole zai iya samun matsayi mai kyau wurin yakan makiya. Na farko, ka san waye makiyinka. Kada ka kuskure wurin ɗaukan makiyi. Idan ka kuskure ɗaukan makiyi, za ka sha wahala sabida wasu mutanen Allah ne a bayansu. Wasu mutanen hawaye ya kamata ka zubar musu ba ka zamto musu makiyi ba. Wasu mutanen karatu ya kamata ka ɗauka daga gare su ba ka zamto musu makiyi ba. Mataki na biyu, ka yaki kanka, sabida za ka iya zamtowa kai ne babban makiyinka. Idan mutum ya iya yaki kansa, duk wani makiyin waje zai zamto masa abin da ba ya da wahala. Wani lokacin Allah zai iya hallaka makiyanka duk gaba ɗaya, ya barka da kanka da kanka, kuma ba za ka kai labari ba. Za ka iya zamtowa babban makiyin kanka. Abu na uku, ka yi addu'a Allah ya shige maka gaba, sabida yaƙin makiyi so tari a bayanka yake yi, ba lalle ne ya yi shi a gabanka ba. Ta haka idan ka sa Allah a cikin yaƙin, zai yi maka representing a inda baka nan. Zai yi maka yaki a lokacin da baka da ikon yin yaki. Zai gano maka inda idanuwanka ba su gano ba. Wannan shi yasa ya zamto dole mutum ka sa Allah a cikin yakinka da makiyinka. Abu na ƙarshe, ka ɗau garkuwa a cikin sirri. Ka daina tallatar da takunka a rayuwa. Ka tattaka a cikin sirri. Ka tattaka a lokacin da mutane ba sa kallo. Idan ka yi haka, za ka samu garkuwa. Ba za ka ba makiya makamin yaƙin da za su doki su yake ka da shi ba a rayuwa. Za ka sa su a cikin rudani da confusion.
Ba za su san abin da kake ciki ba, balle su san inda za su bullo maka da rayuwarka. Wannan shine abubuwan da mutum idan ya riƙe su zai iya samun taku mai kyau wurin samun nasara akan makiyinsa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.